Masu kallon mu, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a wannan makon maudu'in namu na yau shine za mu yi magana akan ƙalubale iyaye mata da suke fuskanta wajen renon nakasassun yara masu buƙata. Masu kallon mu, kafin in gabatar muku da wanda muke tafe da su a cikin shirin nan, bari mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko su wane ne. Sunana Ummu Kulsum Abdulkadir, ku dakace mu. To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, maudu'in namu na yau za mu tattauna ne akan wato ƙalubalen da iyaye mata ke fuskanta a kan renon 'ya'yayensu naƙasassu wanda suka kasance suna da buƙata. A shirin namu na yau, kamar yadda na gaya muku, ba ni kaɗai ba ne, inda nake tare da baƙin namu guda biyu, wanda a ciki akwai Hajiya Hadiza Shehu Mu'azu da kuma Hajiya Fatima. Masu kallon mu, bari in kai ku ga jin daga bakin su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barkanku da kasancewa a cikin shirin.
Barka ka dai.
To bari mu fara da ke, Hajiya Hadiza. A yanzu kamar yadda kika ji maudu'in shirin namu, kafin mu je mu ga kan asalin maudu'in shirin, bari masu kallon mu za su zo su ɗan ji wato takaitaccen tarihin rayuwanki.
To, salamu alaikum ‘yan uwa. Sunana Hajiya Hadiza Shehu Mu'azu, ni ina zama a nan garin Abuja ne, ina tare da Fatima Bello, Fatima Bello ƙanwata ce. Wannan Haske Children's Foundation ɗin Fatima ta fara shi a dalilin da na haihu, Allah ya bani yarinya marar lafiya. Farko da na haife ta, she was Down syndrome, that is 2003. To in the process aka ce tana da hole a heart, muka tafi neman magani a nan America, an mata surgery, komai alhamdulillah. Towards the end, after like ina jin ko wata 7 ne da surgery din, ta haɗu da viral meningitis. Wato ciwon sankarau ne, amma ba wanda muka saba yin shi a nan Najeriya ba. Nasu irin meningitis ɗin kamar a iska ake ɗaukan shi. So daga nan dai Allah cikin ikon shi ta samu brain damage, ta zo ta losing, ta zo ba ta ji ba ta gani. Ta zo ba ta iya cin abinci da bakinta sai dai ta tube. To a lokacin kuma ita Fatima bata ma taɓa san, gaskiya a rayuwar mu ma ba mu san ma me ma Down syndrome ba. Tunda wani abin sai ya same ka ne kake samu ka je ka yi karatun shi ka ga me yake faruwa. To tun daga nan ita Fatima ta yi picking interest, menene wannan shi Down syndrome din tukunna ma, ta yaya ma ake samun ma yaro mai Down syndrome? A yarinyar ta, ina jin kina shekara nawa ne ma?
8,
Kanta tana kamar shekara 8, 9 haka. Ta samu wani interest din, ya za a ce first etta ke samu arewa ‘'yata ‘yarta ce, su irin a kanta ta fara samun ya ta san joy din motherhood. Kin gane? So sai ta zama interested irin Down syndrome kuma, what me wannan word din? So in her little young age ta fara research ɗinta haka here and there, here and there. To coupled with ta zo ta sake samun meningitis, ya batta ba ta ji ba ta gani, sai dai ka ɗaga ka ajiyar ka kwantar, baka san in ma tana pain ba, ba ta pain, duk baka sani ba. So Fatima ta samu wannan interest ɗin. So a haka dai muka yi kusan shekara almost 2 years a asibiti, sai dai a ɗaga a kwantar. Ta zo ba ta ma iya numfashi da kanta. A lokacin ma ba mu san ma menene trach ba. Ashe tracheostomy wani abu ne za a in mutum ba zai iya numfashi ba, za a huda makoshin shi, a sa mashi wani tube da zai taimaka maka numfashi. Janan, Allah ya mata rahama, ta aka sa mata wannan tube ɗin. Duk dai suka za su zo su gaya mana, san kusan turawan da suke abubuwan su ba za su yi taking any decision ba sai sun yi consulting iyaye. So a lokacin aka fara, muka fara, okay, to ya za mu yi? Allah ya ɗora mana wannan jarabawa, ya za mu yi mu san yadda za mu yi? To ana cikin haka muna shiga asibiti mu fita, mu shiga asibiti mu shiga, mu fita asibiti mu fita. Aka zo aka sa ta on ventilator wanda ba ta iya numfashi ba da sai da oxygen. Yarinya ce da ta zo ba za ka iya barinta ma na minti 5 babu wani a kanta ba. Ta zo ba ta iya fitsari da kanta, sai ka sa mata catheter ka mata fitsari. Ta zo ba ta iya cin abinci, tun ana sa mata G-tube, aka zo G-tube ɗin Ba zai yi ba, sai aka maida mata shi N tube ta ciki, wanda ta nan take cin abincinta.
Ta ciki.
Ba taɓa tafiya ba, ba ta taɓa magana ba. To ana cikin haka, ana cikin haka, muka yi shekara 9 da wannan lalura da kuma wannan baiwar Allah da Allah ya bamu. Tana shekara 11, 2014 Allah ya ɗauki abin shi. To it was in the process ita Fatima ta samu wannan flair ɗin. Ok, bari ta taimaka ta gani, saboda ta zauna da ni, ta san yadda na shiga yawa.
Yadda kika da
To a taƙaice dai shine dan background ɗin Haske Children's Foundation gabaki ɗaya.
To Fatima, bari mu je mu gare ki, za mu so ke ma ki ba mu bayani akan wato ƙalubalen da kika fuskanta a lokacin da kike tare da yayarki wajen wato jinyan wannan yarinya mai buƙata.
So ni dai gaskiya ma da na fara ganin Jinan, ban ma lura tana da Down syndrome ba because I was so young. So ni dai kawai irin an kawo min iyata, so I was just so excited. It was after da ta samu meningitis kuma tana asibiti. It was that period of time that I realized, okay, there's something different. There's something going on. The way I saw my sister was struggling, I think that's what piqued my interest. I still wanted to take care of Janan because she was my niece, she was my daughter. No matter what, I was going to learn how to take care of her. And then I noticed different things, how people were treating Janan, how people were treating my sister, how people will pull back from Janan.
Kamar wato kina ta gani ana jan da baya da su ana
Ana ganin kamar wanda abin da ta gane, ta lura da shi shine a lokacin, saboda Janan Allah ya dora mata wannan rashin lafiya, sai ta ga mutane ba sa son ma su ɗauke ta ko su yi wasa da ita,
Rashin lafiya. Ɗauke ta, eh.
Ko su bar yaran su ma.
ko su bar yaran su ma kusa da ita. Sai aka maida ta kamar irin Tana yawa, wannan fa ba za ma mu je kusa da ita ba, kar ku zo kusa da ita.
Tana da jinnu.
Sannan kuma sai ta gani dangin mijin ubanta inda suke cewa a'a, su ba a zuri'an su bane.
Babu wannan a Ai kun samu.
Babu wannan a zuri'an su. Babu wannan a zuri'an su. A ubanta, a'a, in zo in dawo Najeriya in ba ta asiri ne, na yi fitsari akan aljani, ki kai ta yan ruwa ce, ki kai ta bakin ruwa, za su ɗauke ta.
Wannan zai jawo ma a sa miki ciwon wato matsala, wato depression Da ake kira.
Depression. Na shiga depression a lokacin, sai dai kawai na yanki jiki, a ga na faɗi, a rasa kuma me yake damuna.
Ikon Allah.
Asibitin da muke, akwai asibitin yara a nan, akwai asibitin manya a nan. So daga na yanki jiki na faɗi kirf, sai a mai da ni asibitin manya.
Subhanallah.
Can na farfaɗo na gane ina nake, zan dawo a guje in dawo kan iyata, Saboda all Ni na san-
Yarki. Saboda ke kin san irin rayuwa kika shiga da cikinta da haihuwa, ba ki taɓa kyamatan ta yake ba.
Yawwa. To shine, to based on abin da ta ga ake yi din, da ya zama har danginka na kusa da kai ma sun kyamace ka, sun kyamace abin da ka haifa.
Sun kyamace. Ka haifa.
To sai ya ƙara sa ta ce to dan me yasa ita, meye bambancinta da sauran yara da mutane? To abin Yawa.
Ita ai ba ita ta halicci kanta. Ita ma halitta.
Halitta ta aka yi. To abin da ya ƙara motivating ita Fatima kenan ta yi research sosai akan irin waɗannan yaran, ta san kuma yadda za a ba su kula da zai inganta rayuwarsu, da zai taimaka musu samu quality of life. Yanzu ba zancen ma wai quantity ko mai quality din, yadda za a san, ok, yaro ne bai iya zama ba, ya za in taimaka mishi ya koyi yadda zai zauna? Yaro ne bai iya cewa ina jin yunwa ba, ya za in gane yana jin yunwa ne? Yaro ne bai iya cewa an mintsine ni ba, ya za in gane wani ya mintsini ɗana?
Ɗana.
Duk wannan ya sa ta ce okay, bari na san yadda zan karanta, na samu ilimin da zan iya duba in yaro yana cikin wani hali na kunci, irin wannan yara da suke da nakasassun yara, in yaro yana cikin wani kunci, ta ya za in gane an mugunta mishi ko yana cikin farin ciki ko yana wani abu. To wannan abubuwan ya yi motivating ɗinta har ta shiga karatu, don ta yi karatu a kai, tana da certificate a kai akan yara with disability.
To ya aka kika shiga karatu har kika gano akwai makaranta wannan har kika shiga?
So farko farko da na fara karatu, I did not go into disabilities. I have degrees in other areas. And then so when I started the foundation, dama tunanina I was going to start the foundation maybe when I'm 40 and 40 haka, 50, when I'm retired haka. And then my best friend actually at the time aka ce min like, "Why don't you start now? Why don't you start the foundation?" It was actually during COVID ma. Tunda kowa na gida, so why not start the process, registrations and everything like that? So that's when I started the foundation.
Sai na ga, okay, tunda na fara wannan abun, bari in ɗan samu credibility a kai foundation ɗin. And so I researched my university that I did my undergraduate at, and I saw that they do a master's program na disability studies. So I enrolled, and that's what I started. And then kuma alhamdulillah, our family ma a can, they were quite supportive, and they were very helpful. And mamanmu ma a can, she has a facility for adults with disabilities. So irin na tashi ne ina ganin inda mutane suke treating ɗin
Mai irin naƙasassu.
Yawwa.
Shine.
Eh.
Masha Allah.
Mahaifiyarmu tana zama a Amerika ne. To saboda jikarta, ita ce babbar jikarta Janan. To sai ta samu interest. To me yasa ba ta buɗe daycare ba?
Gidauniya haka.
Gida, a'a, daycare ne dai, kisan kamar a ce nursery school da zaka kai yaro daycare.
Eh, na gane.
Yara haka, yanzu mu ma'aikata za mu kai yayan mu daycare. To sai ta buɗe daycare amma na manya wanda da suke da disability, suke da buƙatan kula.
Na manya.
Na manya Sun girma daga 18, daga 16 ma.
manya. Because a can ba irin nan bane wai suna kula da
Ba
Irin Naƙasassu.
nakasassun. Yawa, su akwai facility sosai da suke kula da nakasassu. To sai mahaifiyarmu ta buɗe Haske Adult Daycare. Is a daycare daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 5. Nakasassun matasa, manya har dattawa za su zo. Akwai program da yawa, su yi ludo ne, su yi karta ne, su yi rawa ne, su yi exercise ne, a faranta masa da su masu san cewa Suna cikin farin ciki.
Duka, a faranta musu suna cikin farin ciki.
Sannan kuma in akwai masu shan magani, akwai nurse stationed a office da za ta zo in lokacin shan magani ta bi su ta ba su magani.
In lokacin
In suna da matsala ko wani abu, akwai yadda za a kai ƙara ma ƙasar America nan state ɗin da za a zo a ci, a'a, wannan fa a gidansu fa ana cutar ta. To akwai unit a nan America for disability. Mu a nan ƙasan akwai, amma gaskiya ba a bashi muhimmanci sosai ba. A can akwai disability office, kamar under a ministry da kula suke harkar na nakasassun mutane, wanda ko mintsininka aka yi, in dai aka tabbatar an mintsine, to za ka kai ka kuje ɗaure ka za a yi, a ci taron ka, a zaune ka. Yawwa. So duk wanda ya shiga hakkin nakasasse a ƙasar America, to ya shiga uku, don ba za a ƙyale shi ba. Za a ɗaure ka ne kuma a ci ka tara, sannan kuma a ɗauke, in ɗanka ne za a ɗauke shi a wurinka a kai shi home, a kai shi gidan da zai samu kula, a ɗauke ka. A cikin wannan harkar da Janan muka dawo gida da ita.
Kuka dawo Najeriya.
Muka, a'a, ai ban ma, tun da Allah ya ɗora mata ciwo 2004, bata ƙara dawowa ƙasar nan ba har Allah ya ɗauki ranta. To akwai wata Peggy Yusuf a duniya, matan nan ba abin da zan iya ce musu da Allah saka mata da gidan aljanna. Saboda ita Peggy ta ɗauki Janan kamar ita ta haife ta. Ita ma tana dealing da specialty ɗinta, dealing da disability yara. A gidan tana da nakasassun yara sun kai shida.
Duka ita ta haife su?
Ba ita haife su ba, adopting ɗinsu take yi. ‘Ya'yanta lafiyayyu guda biyu ne ta haifa a duniya, amma guda shidan nan ba su da, suna da challenge here and there. Wani hauka ne, wani dai autism ne, wani in dai ke gani akwai wani ma Kevin Kyle da in ya fara haukar shi duka yake yi. Amma matan nan haka ta ɗauki yaron nan. Akwai wata Amba, ita kuma bata san ma me pain a rayuwarta ba. Yau in ta ji ciwo aka tsaga ta aka ɗinke ta, haka ta so ta dinga ɓare jikinta saboda bata san pain ba. Duk kayan da kika sa mata, duk sabon shi haka ta samu ta yaga shi, ta zauna tana cire shi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Peggy da kisan rayuwar mu ta yau da gobe arewa, ki dawo ko za ki ƙara haihuwa, ki dawo kaza, ki dawo kaza. To ina shuttling back and forth a lokacin da in kana da family support a irin wannan situation ɗin, ba abin da ya kai family support muhimmanci. Ba abin da ya kai shi muhimmanci. Alhamdulillah, Allah ya bani family support ɗin da har gobe ban san me zan ce sai dai Allah ya saka musu da gidan aljanna. Peggy ta shigo cikin picture ɗin, ta zo ta ɗauki Janan, ta koya mata abubuwa da yawa.
Wanda dama ya kamata.
wanda To ba mu san yadda ake yi ba. Ita kuma ta yi karatunsa.
Ta yi karatu kuma tana da shi.
Tana da shi, tana da su. Za ta ɗauke ta a kai ta park, su ɗora ta akan doki, ɗora ta, kin gane irin ta, she made her ita ma fa ta shigo rayuwar duniya kuma ta ji daɗin duk abin da yara normal suke yi, ita ma cannot be limited, za ta yi.
Nuna mata ita ma dai Ta ji.
To haka dai, haka dai, haka dai ta zo Peggy za ta bar Kansas City inda muke. Sai na ce okay. To Fatima ta ce to menene, ai ita ma ta ce a dawo da ita cikin gida.
Za ta ci gaba da inda aka tsaya. To, of course yarinya ce. To, sai muka ɗauki nurse da za su ringa, saboda kula da Jana is 24/7, is 24/7, wanda in za ki tashi yanzu ana in ba kwa ba ki tashi ba, in fitsari ke sai dai ki yi shi a wajen, in dai ba wanda zai relieving ɗinki. Yawa, in dai ba wanda zai relieving ɗinki, to ba ki saki tashi ba.
Gaskiya ke ma dole a ce miki sannu.
To haka, with the help of American system is something else. Fatima yanzu tana son a wannan foundation ɗin in Nigeria za ta ɗauki queue a yi taimakawa na kasassu, a ba su wani opportunity ɗin, a nuna su ma they belong in the society. Kin ga kamar yanzu na shigo nan office ɗin, in akwai mai wheelchair ba zai iya hawa saman nan ba.
Ba zai iya ba.
Sai dai a yi tangire-gire shi a ɗaga.
A ɗaga shi.
Amma in a can ne za a yi ɗan ramp
wanda zai
za a tura ka kip a ɗauko ka ajiye ka. Gidanmu a America sai da muka yi wannan facility ɗin just to make Janan comfortable.
Allah sarki.
Kin gane? So a Nigeria babu wannan avenue ɗin fa nakasassu.
Ba Wannan tunani.
Akwai kyama da ake yi. Yaro an Yawa, yaro yana da cerebral palsy, yaro yana da Down syndrome, yaro yana da autism, sai a ta kyaran uwar.
Nakasassu.
Ke ce baki yi kaza ba.
A'a, bakin fita ba dan
Ke ce kin fita ba dan kwali, ke ce kina cikin shi baki tsaya kin nafila da daddare ba, ke ce kina cikin shi kin fitsari akan aljani ne, an gaya min.
Subhanallah.
Kin je kin fitsari akan aljani ne. In fact, akwai wani malami ma Akwai wani malami da ya ce min, "Kin tuna wani tafiya da kuka yi Kano, kin tsaya a hanya kin yi fitsari?"
Kenan aljani kika haifa?
Na ce, "Eh." "Ai akan aljani kika yi fitsari." Kin gane irin wannan, baka da ƙarfin imani, baka da strong family support, wallahi za a kau da kai addinin ka.
Sosai.
Ba kai musulmi ba, ba kai Christian ba, because dukkan mu akwai ba musulmi ba Christian da ba su da wannan nakasassun yaran.
Haka ne. Sosai.
To idan zuciyanka bai yi wannan ƙarfin ba, da kuma baka yi tawakkali ga Allah ne dora min wannan, na ga yadda zan yi da ke, na baki ɗiya mara lafiya, ya zaki handling ɗinta?
Ɗora maka. Shine.
Kowa da irin jarabawa da Allah yake dora mishi.
To masha Allah, bari mu je ga tambayar namu na gaba. Menene kike gani ya kamata uwa da ta tsinci kanta tana da wannan nakasashen yaron? Wasu hanyoyi kike gani ya kamata ta bi wajen ganin daga ita har shi ba su cutu ba, kuma bata kwarar da shi ba, ita ma kuma bata kwari kanta ba?
Kin ga dai ni, tunda ni na haifa, kuma ni na san me na going through. Iyaye maza suna da babban role da za su yi playing. Idan uban ɗa bai ba uwar support ba, uwan nan ta shiga wani hali.
Sosai.
Saboda society ɗinmu komai uwa, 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 uwa ke ce.
Uwa Ce.
Amma ran da ɗa ya kyau fa, uba ɗana ne.
Haka ne.
Duk ran da ɗan da ya kyau, ɗana ne, ɗana ne. Amma duk abin da ya samu ɗa, uwa ke ce kullum a the receiving end.
Haka ne.
Ina roƙo duk iyaye mata da suka samu kansa a wannan jarabawa da Allah ya ɗora maka, ki tunani cewa Allah ba wai baya son ki ba ne, wanda ya fi so ne ma a cikin mafificin halittarsa ne ke ɗora musu irin wannan jarabawa.
Saboda ranar gobe.
Saboda ranar gobe shi zai cece ka.
Ba shi wannan ba a taɓa ɗauka mishi alƙalami Har kuma ya koma ga mahaliccin shi ba a za a sa mishi
Yawa. alƙalami ba. So ke sai ki ɗauke shi ma, ai ke kina cikin wanda Allah ma yake so da ya ba wannan ɗa.
Sosai.
To me zaki? Sai ki da kwafa ki ta addu'a: Allah, kai ka bani, Allah ka san dalili, Allah ka ce baka ɗaura bawanka abin da ka san ba zai iya ɗauka ba, Allah ka taya ni, Allah kar ka bani da iyawana. Ki ta karatu akai. In an ce miki yaron ki is cerebral palsy, karanta akai.
Menene?
Me ya cerebral palsy? Da ya za in taimaka wa yaron nan? Ya za in san yadda zai yi abincin shi ma is going to be different. A'a, kan na cika mishi man gyaɗa, in na sa mishi man gyaɗa me zai same shi? Na cika mishi tumatir me zai same shi? Na cika mishi wake me zai same shi? Duk akwai diet na irin wayannan yaran. In kuma babu diet, to wani magani ne zan sa zai sha da zai taimaka mishi? Convulsion, farfadiya, za ki ga yaro suna samu, it's a chemical disorder a brain na yaro da yake samu. So akwai maganganuwa. Ka je asibiti, ku zauna ku yi ɗanka kwamiti na mata da suke da wayannan yaran, ku sana ku taimaka musu.
Yaran.
Ki san cewa yau in ɗanki kin fita an tsungule shi ko an mare shi, an dake shi, za ki iya ganewa ta fuskan shi an taɓa mashi wani abu. Kamar alal misali ɗiyata, Allah jikanta, duk ran da na zo Najeriya na ɗan yi sati 3, sati 4 na tafi, wallahi ba ta zuwa wurina, fushi take yi, sai dai uwarta.
Wallahi daga na ɗauke ta, in kin take wani mimmiƙewa, sai ta bata haƙuri. So it will take me time na dan lalaba abuna, Ya haƙuri janan ɗina, kaza ba haka bane dalili, kin ga asibiti ne, sai na je na nemi kuɗin inda zan samu in biya asibitin ki.
Sabawa.
It's not enough. Dole sai na lallaba abuna, sannan sai kiga kuma Ta sake.
Ta sassauta.
Wallahi in ta sake, in dan na zauna na riƙe ta, to wallahi tallahi ko haka ba na iya yi, sai kika taka harare ni. She has a way da za ta nuna miki kin bata mata. To in baki lura ba, ke a uwa ya za ki gane amma taɓa ɗanki?
Shi ne kam.
So dole za ka kula da ɗanka. Yau an bashi abinci ya ji daɗi, gobe ba a bashi abinci akan lokaci ba, me ya same shi? Ko ba haka ba? Jibi wani ya zo da bai san shi ba. Kuma Allah cikin ikon shi, duk yaron da Allah ya ɗora masa wannan wahalar, wallahi ya san mutum mai san shi, ya san mutum mara san sa.
Sosai ma.
Allah yana ba su wannan baiwan.
Suna da wannan fahimta.
Ni ban sani ba, ko kuma ni ce a na rashin hankalin, I don't know, but wallahi wallahi in dai ka zo kana tsoron ɗaukanta, ta ma ba ta yadda ba.
To ba Wajenka ba.
Wallahi kana ɗaukan ta baka wahala.
Allah sarki.
Kana sa ta a cinye za ta baka wahala, saboda jikinta bai baka cewa shi you are comfortable with her ba. So za ki ga reaction. Rike abinki, ta ki yadda.
Subhanallahi.
Kin gane? So mu mata dole mu samu wannan community din. In the course of that, I've met a lot, na haɗu da mutane da yawa da suke da wannan challenges din na yara. And little da zan iya gada musu, akwai wata a Zaria, yarin ta cerebral palsy ne, bata san ta mata massaging muscles ɗinta ba ta iya movement. So sai duk ta bi ta san kare. But da na zo na haɗu da ita, ƙanwata ce ƙawata, sai take gaya min ai tana da sister da ɗiya take da cerebral palsy, ya za a yi? Wallahi hankali mu ɗauko katako da kwali, akwai da zan gwada musu, akwai brace da ake sa a kafa da zai straightening kafa, akwai massage da ake yi da zai taimaka ya relaxing muscles ɗin yaron wanda ba sai amfani da Na'uran ba, locally a gida za ka yi wannan.
Wanda ba sai an yi amfani da na'ura.
Kuma ni ma koya ma akai, saboda ba za a sallame mu a asibiti ba sai na tabbata, sai sun tabbatar na iya.
Kin iya.
Sannan za a sallame mu a asibiti, sai da muka yi kwana sati ne ko ba nurse ɗin ta shigo ɗakin mu, amma suna kallo na ta kyamara su ga ya zan gudanar da ita.
Kula da ita.
Da na ga ba zan iya ba, in baki labari cewa ne ba zan iya ba, barin asibitin ne na gudu. Sai da suka kai ni ƙara state, Missouri State, kan cewa na abandoning ɗiyata a asibiti.
Gaba ɗaya.
Muka je meeting da mahaifiyata da su, muka je meeting, me yasa na ce akan ɗiyata fa.
Wato aka ma kira ki akan irin Aka
Aka kira ni meeting, me yasa na batta? Na ce wallahi wallahi ciwon nata ya fi ƙarfin kwakwalwata da kwakwalwata ta iya ɗauka, kuma ku kun ce ba za ku bani help ba, taimako in zo da ita gida, ni kaɗai raina ɗaya ba zan iya ba. Ba wai ba na son ɗiyata ba ce, wallahi ina son ta, amma sai kun taimaka mu, kun bani help. A nan ne fa suka gane kuma gaskiya fa ba za mu fita ba haka ba. In babu help ya za a yi? America ba wai gidan da zaka ce za mu je, a garin da zaka ce za mu kwaso dangi su ku zo na ku zo ku duba ba. America ba haka take ba. America dole kowa sai ya fita ya je ya nemo. Kwadugo ake a America. To aka fita aka bar da ita, sai ita a gida na faɗi kuma ba.
Ke ma kuma kina da bukatan ki, zaki yi sallah, zaki je naki ban ɗakin duka.
To.
Dole dai kina da naki ke ma buƙata.
Bukata. A haka aka ce mu je Islamic community dinmu in akwai wanda su taimaka mana. Imam suka zo da matar shi asibiti, suka tambaye ni question, na ba su ansa, suka ce to. Ni da sunan suka wanke kafa suka tafi, ko ba su ƙara dawowa ɗakin nan ba. Akwai wata Catholic, akwai caregivers a asibitin, sai ta ce a to akwai wasu Sister Servants of Mary, they are Catholics, ga namban su.
Suma.
Eh, na tambaye su mana, suna da nurses. Sai na ce shikenan, muka kira su. Muka kira su Sister Catholic mai Sisters Foundation. Sai suka ce min eh, za su iya zuwa kawai su dai, as long as zan ba su motan da zai ɗauko su ƙarfe 5 na yamma a mai da su ƙarfe 5 na asuba, za su zo mu. Sadaka jariya.
Amma ma Catholic.
Yes.
Masha Allah.
Wallahi haka muka yi da Sister Fabiola. Za su shigo ƙarfe 5, su fita ƙarfe 5. Su samu a lokacin suka shigo, ni ma a lokacin zan je na kwanta ne bacci.
Kai.
Ita ma haka, in bana nan haka suke. Za su zo da rana dai muna tare. Da daddare za su shigo sai sai na kwanta ko ta kwanta.
Sai kuma sai ki
To haka muka yi. So mata masu irin wannan 'ya'yan da Allah ya ɗora mana su.
Da ma wanda ba su samu ba.
Da wanda ba
Saboda ai in kai mace, ke mace ce, kake tunanin haki mutu ba za ki samu ba.
Shine magana. Ya kamata ka san me ɗanka yake so.
Haka ne.
Ka san yau incest da rape ya yi yawa a ƙasarmu, balle wayannan yaran da ba su baki da su yi magana su ce an taɓa su a inda ba daidai ba, ba san ko ba za su iya defending kansu ba.
Masu bakin ma ana kashe musu baki.
Yawa, ba za su, to balle wayannan da ba su da bakin.
Ba su da baki.
Ba za su iya defending kansu ba.
Haka ne.
So dole ke uwa ya zama na a kanki, duk da cewa in kina da wasu 'ya'yan ma fa, maybe kina da 'ya'ya tara, wannan na 10 ne Allah ya dora miki ita mara lafiya ko ya dora miki shi mara lafiya. Dole fa wannan 'ya'yan fa za ki koya musu fa, dole fa ku sa ido akan dan uwanku ko yar uwarku, kuma dole ku so ta ja ku, saboda abin da ya ku shi ya yi ta ko ya yi shi. They are not any different from ku.
Haka ne.
Allah dai, we are all special. Na fi ki tsawo, kin fi ni tsawo. Na fi ki kiba, kin fi ni siranta. Haka su ma yara na kasassu suke. Da fact da cewa yau Allah ya baka kafa da zumin cewa Allah ba zai hana ki ba gobe. Ba shi ba ne, kai ma ka guje in tunan zaka kare. So mu mata ya kamata, na san da wahala. Na san mentally it's very draining.
Financially, physically.
Financially, Allah na tuba, astagfirullah, a society da muke ciki yanzu.
Akwai wahala.
Akwai wahala.
Ɗaya aka baka da shi.
Ma wallahi wallahi bill ɗinmu sai da ya kai dala miliyan 1 a asibiti. Dala miliyan wuri na wurin wuri dukan wuri har dala miliyan 1 a asibiti. Amma with family support, dole in dawo Najeriya in sai da zan yi in buga, in sai da zan yi in samu. Madaranta, madara take sha. In muka buɗe gwangwanin, bata cin komai. In muka buɗe gwangwanin madara yau da safe, to insha Allah gobe da safe sai mu sake buɗe wani gwangwanin madara. A lokacin Wani na SMA, yara na madara, yara SMA.
Katon gungumin madara. SMA.
To kuma a lokacin ma hankali na kwance, gwangwanin madara a lokacin dala nawa ne? Ina jin wajen dala 10 ne a lokacin gwangwani ɗaya.
Masha Allah, ni dai na san a lokacin 2020, saboda ni ma yaro na madara ya sha. Muna sayan gwangwami na SMA Pro. Muna sayan shi 8,000 ne.
To dala 10 a lokacin gwangwani ɗaya. So a sati mun shanya dala 70. Kuma dole zan yi hayan na'urar numfashinta. Dole zan sayi kayan da zan sa ta mata catheter na fitsari. Na zo na zama mini nurse. Dan ni yanzu kawai ku bani takarda zan iya baku prescription. Ina ganin kuma baki, saboda dole.
Dole ka iya.
Na zo kin ga bata iya bayan gida da kanta, dole sai ka bata laxative sannan take iya bayan gida. Ba ta fitsari da kanta, dole sai ka sa mata catheter, ka mata fitsari every 1.5 hours.
Allah sarki.
To kin ga dole kuma asibiti ba za su barka ka tafi ba sai ka iya waina abubuwan fa. So ni yanzu ko daga bacci zan haka ne haka.
Kin san yadda za
Eh, na haka na mata fitsarin, ta yi fitsarin ta fito, mu ci gaba kawai da yadda muke mai baccin mu.
Allah sarki.
So kin gane wannan kaɗai, financially kaɗai was very draining. To balle a baka da cewa ai ɗanta ba shi da lafiya, ai ba ta yi daidai ba ne, ba ta yi sallah kaza ba ne, ba ta yi walha ba ne, ba ta yi sallakar dare ba ne, a ta yi fitsari a kan aljani, a ɗan ruwa ne, kai shi bakin ruwa za a ɗauki abin shi. Dan ya Rasulullah, wannan kaɗai ke as a mother ma a za ki faɗi.
Za ka faɗi sosai ma.
Za ka faɗi. Sannan kuma uban ya zo ya ga maka bakar magana ta safe, ta rana daban, ta dare daban. Dan ya Rasulullah, zurai ɗaya ya za ka yi da shi? Dan na fa ba kai kake bayarwa ba, kai ma da zuwa kake a siyo a kasuwa ka ɗauko gangariya.
Kai ma dai ran da aka ce kana da ciki, sai dai kaga cikin nan ya girma, an ce maka ya kai haihuwa.
To in kuma a kasuwa ke ɗauko ɗan nan scanning ba.
In ba yanzu aka samu na'urar Shi ma scanning ba komai zai nuna maka.
Yawwa.
Har a yanzu scanning ba komai yake nuna ba.
To. Kuma ɗan nan kai ma dan a kasuwa ne zaka je ka sai ka girgije.
To.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Ka ɗauko wanda yake high IQ level, ka ɗauko in mace ce mai gashi kyakkyawa mai blue eyes. Ko baki gane ba, in namiji ki ɗauko dogo hatsatse wanda kowace yarinya ta gashi, wallahi ina son ɗan wane.
Haka ne.
To bayan ka ba ne.
Ba yin ka ba.
So mu maza su masu mana haƙuri, su numfasa mana, su bamu wannan moral support ɗin. An san da wahala.
It's their child too.
Kuma da ragwa haife ba ka je ka ɗauko cikin wani waje ba ne.
Shine.
So dole mata za mu yi haƙuri mu ta karatu akan irin wannan. Iyayenmu, ƴan uwanmu mata da iyayenmu da ba su je karatu ba, su social media yanzu ya wayar da kai da yawa da yawa. Makwabcinka yana da wannan ɗan, in bai sani ba, shiga ka taimaka mishi, sadaka jariya kai.
Haka Kuma kai ma ka samu experience.
Kai ma ka samu experience.
In har wani abu ya faru, a'a, ai na taɓa gani a ɗan wani. So kai ma kwantar da hankalinka, ni ma zan taimaka.
Bari na yi kaza. Yawwa.
Ko kai ma zai iya faruwa.
Yawwa, to shine. So dole za mu yi haƙuri. Wallahi mata, na sani da wahala.
I've lived it.
Haka ne.
Na sani, sai sa har yanzu bana bacci da daddare.
Haka ne.
Sai da asuba nake bacci saboda sabo da ita, saboda za ka iya bacci ba, ba za ka iya ba. Sai da asuba yanzu nake bacci. Baccin dare ban ma san shi ba.
Haka ne.
Saboda wannan caregiving din. Ita ma kuma haka. So dole is overwhelming. Maza, ku yi haƙuri, ku taimakawa. In kun tsinci kanku a irin wannan situation din, wallahi wallahi dole za ku haɗa kanku, ku daina hantaran juna, ku daina.
Haka ne.
Sannan yaron ma zai gane wani abu ma, suna ƙoƙari su yi abu da kansu fa.
Suna yi. Tunda har ta san tana gane in tana fushi da mutum ta nuna ba za ta je wajen.
In ma maybe ko baki mata wani abu kina so ba, in ta kai miki duka za ki ja jikinki.
Allah sarki.
Ko baki gane ba, mun sa akwai wani bell da muka sa mata. In dai ta tashi a bacci bata ji motsi a gabanta ban, ta fara haka, ta fara haka, to duk abin da ke dole ki tashi. Ko me kike yi?
Dole ka
Dole ka matso. Kin gane?
Masha Allah, bari mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu gaskiya. Don ni ban ma so na je hutun ba saboda yadda nake jin daɗin hirar namu. To masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci a cikin shirin namu. Da fatan dai iyaye mata ko kuma gaskiya gaba ɗaya ma mata ko waɗanda ba su yi ba, da fatan wannan shirin namu yana inganta ko kuma yana ƙara muku ilimi. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan kuna cikin shirin namu ne, kuna cikin shirin namu na idan yanzu kuke kunna talabijin ɗinku, kuna cikin shirin namu na Kallabi, inda a yau muke tafi muku da maudu'in wato ƙalubalen da iyaye mata ke fuskanta akan yaransu masu buƙata, wato nakasassu. Inda kuma a kun san ba ni kaɗai ba ce, ina tare da wato waɗanda suka kasance suna da gidauniya na musamman domin waɗannan yara, inda kuma ra'ayinsu ya kai musu su buɗe wannan gidauniya saboda su ma sun samu wato ɗiya da ta kasance tana daga cikin wannan matsala. Masu kallon mu dai, bari mu ci gaba a shirin namu. To a yanzu Hajiya Hadiza, ya kike ganin gwamnati za ta shigo cikin wannan al'amari kuma ta taimaka?
To kin ga dai gaskiya a kowane ƙasa akwai law, shari'a da ta ajiye na nakasassun yara. Gaskiya Najeriya ba a ba wa wannan law ɗin muhimmanci ba. Ya kamata a ce duk wannan law ɗin a fito da su daga wannan ƙarƙashin cupboard ɗin da suka ajiye shi, su karkaɗe shi, su fara practicing ɗin shi. Saboda in kika duba gida 10, a cikin gida 10, a cikin gida 10 maybe gida uku akwai nakasassu da suke neman taimako da haka. Sannan kuma yanzu kin ga Fatima ta buɗe, akwai makaranta da take sponsoring yara a Kaduna da suke da wannan matsalar. Akwai makaranta da aka buɗe Yanzu haka akwai wata makaranta a Kaduna a nan Sultan Road.
Gaba ɗaya yanzu haka.
Da yara dai ta yi ƙoƙari ta sponsoring yara biyu a makarantar. Tana ɗan taimaka ita ma daidai na ta kuɗi, amma duk is self funding. Muna neman gwamnati ta taimaka mana. Muna neman funding, that is one. Two, a dole a samu programs da za su ringa yi suna wayar da hankalin mutane a san cewa nakasassun nan fa ba wai aljanu ba ne ko daga sama suka faɗo ko daga wani abu.
Foundation is for.
Mutane ne, kuma yadda ni haka nake da right, su ma fa suna da right ɗinsu. So dole za a samu a ta wannan awareness program ɗin, ana wawa mutane hankali, ana incorporating ɗinsu a wajen aiki wanda za su iya aikin, wanda kuma su bai dole a samu makarantu specially for them. Na san akwai, amma gaskiya a ƙara kula da makarantun.
A ƙara
And they're very expensive.
Sannan kuma suna da tsada. Yanzu Allah ya tuba su taka firilla, ba dan ni Allah ya taimake ni ina da privilege, iyayena suna suna America ba, dan Allah dana da ya zan yi?
Allah ya ba su. Haka ne.
To akwai wanda ba su da wannan galihu.
Ko na magani.
Ko na magani ma ba za su samu ba. So muna roƙo gwamnati ta taimaka ta ba da wannan faɗakarwar da wannan fahimtarwar, Wayar da kai.
Wayar da kai. In ma a wajen awo ne, duk abin da ya kamata kenan tun daga wajen awo a fara wayarwa mata da haihuwan nan fa na Allah ne, kuma duk abin da ka samu ka rungumi abin ka yadda ka gan shi.
Yawwa, kin gane? Sannan kuma mu mata mu ne muke jawa kanmu baƙin ciki.
Sosai.
Mu muke hantaran 'yan uwanmu mata.
Haka ne.
Dan yau na haifi 'ya'ya gaba ɗaya lafiyayyu, to ina ganin fa na fa kowa iya haihuwa. Yau dan kin haifi ɗa mara lafiya, ke fa baki iya haihuwa ba.
Sai in ta hantaran ki ina gaya miki magana.
Ai a yanayin ƙasar mu ma, ko in ce musamman ta inda society mu, za ki ga yaro in har sun taso kansu ɗaya, wannan ya ɗan sangarce, ya zama yana ɗan shaye-shaye haka dai, bai kama kanshi ba, sai a ce ai laifin uwa ne.
To kuma Allah ya tuba, an ce ka haifi yaro ba ka haifi halinsa ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Yaron nan da ka ɗauki ciki na kana murna, wasu fa irin malaman da bokaye da suke bi saboda su ɗauki ma ciki ko ɓatan wata ma su samu fa sun gagara. To kai ga Allah ya baka. To don Allah na me za ka yi? Gwamnati ta san cewa ba fa yin ka ba ne.
Haka ne.
Dole za su taimaka. Akwai wasu ɗin da help, kaman in kana da autistic yaro, akwai makarantunsu. Kuma autistic yaro, in dai ka gane cewa he's autistic, kai working da shi sosai, wallahi za su yi aiki. Za su yi aiki a wajaje da yawa da sai an gaya miki ma da autistic za ki gane.
Za ka gane.
Amma gwamnatinmu ta ƙasar nan ta Najeriya, wallahi ba sa ba da wannan muhimmancin ma special needs yara. So muna roƙon gwamnati, ba don halinmu ba, ku tausaya mana. Wannan muna da yawa irin wayannan foundations ɗin, ni na san akwai wasu ba su samu ma avenue ɗin da za su zo yanzu ba su gabatar da foundation ɗinsu. Muna da yawa. In za a samu wannan law ɗin da nake ta jaddadawa a kai, muna da laws da yawa a Najeriya da ba ma duba shi.
Haka ne.
Suna na an ɗaure su a ƙarƙashin wani tebur, yana na ya sha uban ƙura. Su samu su faɗo da shi, su karkaɗo da shi National Assembly. In za a sake reviewing ne, a sake reviewing don Allah a gyara abin nan. Akwai yanzu ka je nan Federal Secretariat, babu room for nakasassan mutum. Za ka je Federal Secretariat, lift ya lalace. Yanzu na zo ban da kafa ɗaya, don Allah ya sa ni hawa ta 11. Haka zan haƙura.
Ka juya.
Ka juya. To akwai abubuwa da yawa. Muna roƙo don Allah a samu a gyara wannan law ɗin na Disability Act, a enacting ɗin shi, a mai da shi in motion, ya tabbatar cewa yana aiki. Wanda bai yi aiki da shi ba ma a ci taronsa.
Shine kuma duk irin wanda a'a ya taɓa yarinya ko yaro haka.
Yawwa, sai dai su waye.
Ya zama yana da hukunci.
Hukunci musamman akan human rights mu da suke in charge of wannan. Yau an taɓa wani yarinya ko yaro da kasasse, dan rape yana hawa akan yaro, akan yarinya.
Sosai ma.
It's irrelative of gender ɗinka. A samu akwai, a samu a special court martial da zai dealing da wa'annan, because ni to me wa'annan animals ne.
Haka Gaskiya kam.
Duk namijin ko mace ta taɓa yaro na kasasse, ka ta ma taɓa yaro ma tukuna ma lafiyayye ma, ka taɓa yaro ma lafiyayye ka yi raping ɗinsa, balle na kasassen yaro.
San me
To wallahi ni I look at you as an animal. Ya kamata a kai ka gidan zoo ne a ta jifan ka har sai Allah ya ɗauki ranka. Dan you are not even, bai kamata ma ce za a yi a jin case ɗinka ba ma, dan ba ga dalilin jin case ɗinka ba ma.
Haka ne. Haka ne.
Yawa. So don Allah da annabi, mu ne mouthpiece, mu ne bakin wa'annan yara. Wa ke ga wani yaro ma ya girma ya kai 20, bai san me yake yi ba.
Yake ba, dai ta A ce ai ba shi da hankalin da zai shiga makaranta.
Sai dai ta gararan ba a titi. To kuma wallahi kiya ne.
Bai san me yake ba, Tafiya.
Wallahi tallahi kula ne. Za ki ga wani abu kulan fa ba yawa.
Ba shi da yawa.
Wallahi kulan ba wani kulan ma kalilan ne.
Kalilan.
Za ki ga yaro ya miƙe.
Haka ne kam.
To don Allah da annabi, gwamnati muna roƙon alfarma, ba don halin mu ba, a tausaya wa'annan yara, a sai da za a taimaka musu, a yi faɗakarwa, a yi dinga ba da awareness Da kuma funding.
Funding.
Mu yanzu haka duk abin da muke yi, we are self funding.
Sosai ma.
So in akwai wanda za ku taimaka mana, we can be reached. Zan ba da phone number da Instagram handle ɗinmu. We can be reached at any time. A taimaka mana mu samu ma mu giving back. Sadaka jariya ne.
Sadaka Haka ne sosai.
Duk wanda ya bai faɗi ba. Yawwa, kuma babu zancen a'a arewa ce ba arewa ba, we are dukkanmu gaba ɗaya ne, gaba ɗaya ne. Duk jinin da yake yawo a jikinka shine a jikina. Yau in an zuba da jini na, ba za a gane ga jinin Hadiza ba, ba za a ji ga jinin Janet ba.
Sosai ma.
Ba difference.
Haka ne kam.
Dukan mu ɗaya ne.
Sosai.
So don Allah dan Annabi, Allah da ya san ya ɗora mana, Allah ya ba mu ikon cin jarabawa wannan. Maza 'yan uwana da kuke kyarin kyamanmu ne ko ya ne ni na kasa ganewa. Ku yi haƙuri. Fatima ta ce me yasa zan ba su haƙuri, amma dole a ba su haƙuri. Ku yi haƙuri, ku ne uban gidajenmu, dole za ku yi haƙuri. Kuma mata 'yan uwana da Allah ya jarabe mu da wayannan, mu dinga danna zuciyarmu, mu dinga kai zuciyarmu nesa, mu ɗauka kaddara ce da Allah ya ɗora mana. Kuma ni na imani Allah da ya ɗora mana wallahi ba zai bar mu haka ba.
Ba zai bari ba sosai ma.
Na yi wannan imanin, Allah da ya ɗora mana ba zai bar mu haka ba.
Haka ne kam.
Abin da zan iya ɗan tsokaci na kenan.
To Fatima, kina da abin da zaki iya faɗa?
I just want to say that our foundation is not solely a charity based foundation. So, yes, we help with medical bills, medicine, And all of that. And we help to support the parents because su ma, most of them, they have to stay home, ba sa aiki, because they have to take care of their children.
Yanzu da zan muku kenan. Yaya tambayan da nake shirin muku kenan a na gaba. Shin iyaye da suke da wannan yara masu bukatan ya kamata su yi aiki ko su yi wani sana'a?
Za su yi aiki, za su yi sana'a in suna so, amma sai su limiting abun nasu da ba zai sa su nisanta da 'ya'yansu ba, saboda su sa ido a kai. Yanzu social media ya kama na aiki, ina zaune a nan ma zan tallan da zan talla na in samu ciniki na in tashi a wajen. To Allah ya kama mana wannan na'urar yanzu that is very easy. Sauran 'yan mata da ba su san yadda za su yi akan social media ba, akwai da yawa. Kina zaune a cikin gidanki, akwai sana'o'i da yawa da mace za ta iya yi. Kitso ne, su kankara ne, su ɗinki ne, su saƙa ne, kina yi kina hirar ɗanki.
And we're here to help with those type of
Duk muna nan, za mu iya rendering wannan assistance ɗin.
To help start up.
Za mu iya wannan startup ɗin. A sana'a ke so ki in me
Wato a gidauniyar naku kenan duka.
Duk za mu iya, duk muna wa taimakawa iyaye mata da sun ga ba za su iya fita su bar 'ya'yansu a gida ba, to kuma kar su zauna zanen haka kawai. Kin san wannan zama haka ma yana sa ka zama wani depressed but if you have something that zai taking mind off you, kana zo na ka sa ɗanka a gaba, kana ɗan hidimar ka, kamar Allah ji rai da take da rai, ina zaune a gefenta, tana gefe na a haka, ina ɗan kwamfuta ta, ɗan in house abubuwa haka zaka ɗan yi, kin gane? Tana gefe na, ba sai na yi nisa ba. Duk kuma kuɗin da zan yi akan kwamfuta duk zan yi in samu. Haka ita ma, ba wai shi yana ta je makaranta ba, duk da cewa tana duba ta, tana bai hana ta je karatunta ba. Ta yi karatun ta yi komai. Akwai courses da yawa da wanda su ku yan wana mata da kuna da ilimin karatun da online courses da zai, in fact, ku ma yi ƙoƙari ku yi googling akan wannan ciwon ɗin naka, ka san yadda zan in taimaka. Ke ma sai ki zama teacher fa, kina bada lissafi, kina ba hakki fara da samun sana'a kuɗi. To ka ɗan kan duba shi, zaka bani kaɗan ɗan kuɗi kaza, sai ki iya mai da gidanki daycare na wannan yaran ma. Kin gane? Kina cikin gidanki.
Wannan ya kamata ma anguwa anguwa ana Anguwa ya zama suna da wannan.
Yawwa, ana samu. Yawwa.
Kowane anguwa.
Wallahi yanzu from the comfort of my house, in na niyya, in har bana son ne other business, in dai tunda ina da wani expertise din, zan iya cewa, "Okay, ke ɗanki ba lafiya, me problem ɗinki? Za mu zauna, ga maganin ki, ga maganin da baya sha, ga abin da ba to ka dinga duba mishi, dan ba ni kaza." Sai in caje ku yanda ake cajin da yake ma'aikata fa, nawa ake cajin su? Kuɗi za ka samu a wannan fa. But kawai dole ka samu open mind ne. Ba lallai sai na fita na je aiki 9 to 5 ba. Ayyuka na nan da so mata masu irin wani 'ya'yan za ku iya aiki, kuma foundation ɗinmu yana taimakawa to give you a start up yadda za ka yi ka fara da ba zai cutar da ɗanka ba, kai ma ba zai cutar da kuma tabbiyantar da gidanka ba da mu'amalan gidanka da za ka neglecting, a'a, miji ya zo baka da lokacin shi, sauran ya ba su da lokacin su kaza. No, akwai wannan forum ɗin da za mu iya taimaka muku da za ka yi balancing. Kana cikin gidan za ka yi aikinka, but still za ka duba hidimar harkar gidanka.
And inshallah, if we get the support and funding that's adequate, we can open, that's one of my goals, is to open like daycare facilities, especially for children with disabilities that are not expensive, so that parents can bring their children and maybe they can go out, even if it's not to go out to work, but to go out and see your friend.
Socialize.
Yeah, and socialize, because that's very important as well. So that's also one of our goals, and that's why we're seeking funding. But our foundation is, like I said, is not just charity based. It's not just to help financially. We're trying to bring awareness to the topic. We're trying to make parents understand it's okay. There's nothing you did wrong. This is a blessing from Allah. Whether your child has a disability or not, they're all the same. And so to bring awareness to that, to have people understand that, for example, if your child has autism, that doesn't mean that they're not able to do anything. There's millionaires that are autistic.
Sosai kuwa.
Right? So it's very possible, and we need to move away from that Narrative that
narrative.
mutanen irin
a ce it's a curse from God, a ce aljanu ne, a ce this, a ce that. That's all not the case. And so that's one of the goals, is an educational based foundation. So if they can come to our Instagram page, Haske Children's Foundation, there's little information to help and bring awareness to the topic. I am not a doctor, so I will not diagnose your child, but I have a master's certificate in disability studies. So I have some knowledge on the topic, and I can advise you on what kind of doctor, what kind of specialist that you need to take your child to.
Masha Allah. To bari mu je muka ma ga irin abubuwan da suke buƙata na asibiti. Shin gidauniyar ku tana ganin a shirye take ta sassayi wa'annan abubuwa Za ta na bayarwa haya.
Muna da wannan intention din. Komai funding ne. Kin ga kaman a America, inda I'm partly based there, ita dai she's permanently based, ni I shuttle back and forth. Kin ga kaman akwai organizations, akwai medical facilities da suke ba da wayannan kayan, amma shigo da su kasan nan masifa ne.
Haka ne.
Duk da cewa fa babu tax a hospital equipment, amma ka samu ma za su je ka saya in keken wheelchair.
I was trying to bring wheelchairs.
In kaman wheelchair 200 ne, za su ba mu wheelchair a lower price da za mu iya samu mu saya mu shigo da shi Najeriya. To amma guda nawa za mu saya? Ba mu da wannan ƙarfin. Sai sa muke neman, muke appealing, muke neman da in har muka samu yadda za mu wa ni ai a guje zan shigo da kaya.
Saboda kin san me kika shiga.
Ni na san me, wallahi da Janan ta rasu, akwai wasu Mexicans suka shigo. Wallahi ta rasa yadda za ta yi, ɗanta yana needing feeding pump, yana needing suction machine, yana needing oxygen Tank.
oxygen tanks.
Wallahi ranar ta rasu da sati ɗaya aka mun magana ko ya kamata a ce ko in sai da su ne ko ba haka ba ko in maida.
Tattara kika
Wallahi kiranta na yi, aka gaya mana ce ta zo. Wallahi buɗe mata na yi ɗakin, ta ɗauki duk abin da take so.
Buƙata.
Wallahi yare matan nan zama ta fashe da kuka.
Ai sai kuka, saboda suna da tsada.
Tsada, tsada kai a America kenan.
Bare a nan.
Balle a nan.
Najeriya.
Yawanci wayannan kayan kuma duk da wuta suke aiki.
To, shi ma wani babban tashin hankali ne.
To kin ga to Yanzu yadda muke da rashin wutan nan a ƙasar nan, ta ina za ka fara?
Ta ina iya surviving?
Saboda Allah da Annabi.
Kai.
Wallahi matan na fashewa da kuka ta yi. Na ce ta ɗauki duk abin, ta kalli ta ce wannan ce ɗauka, wannan ce ɗauka. Ta ce tana kallo na irin daga rana faɗo.
Ta tsaya tana Kuɗi ba.
Eh, na ce mata ta rasu. Ba dabara ba na ba ne na samu wayannan kayan. Tun muna hayan kayan nan har muka zo muka iya saya da kanmu. Tun muna haya, akwai facility da America da irin wannan medical facility za su baka. In ba za ka iya saya outrightly ba, za su baka haya. Ka dinga biya a hankali a hankali har sai ka gama biya. Haka muka, ina jin da nan ta rasu, oxygen cylinder da ke gidan nan da wani, saboda kin ga number one, a mota ina da oxygen cylinder, ina da ventilator, dole permanently yana mota. Kin ga a inda muke, in kika ga ɗakin mu yanda kika san muna asibiti, haka ɗakin inda Janan muka zauna da Janan asibiti muna da shi. To wata nan za mu hau sama inda iyayenta da kakanninta suke, shi ma akwai. Ba zan ɗauko duka kayan ba, ita ɗauko ta zan yi kawai cak ma hau sama. So shi ma akwai komai a sama. So ku duba cost implication ɗin wannan.
Gaskiya.
Kuma in fact a America ma ba za ma su barka ma ka shigo ma babu wayannan kayan ba. In fact in zaka sallame ka asibiti ma, dole sai kana da oxygen a motar nan, saboda idan wani abu ya tashi, evacuation ko gobara ko tashin hankali ko wata masifa, tunda an san gidanmu is registered, muna da yarinya mai buƙata.
Mai buƙata.
Wallahi talla in za a evacuating kowa a unguwar mu, gidanmu za a fara zuwa.
Saboda a fidda ita.
Saboda a fidda ta. A mota ki ba na ma cire shi a mota, yana nan a saman wannan abin tara ranar nan.
Ikon Allah.
Saboda emergency ya tashi, kawai mota zan fada.
Zaki faɗa ki.
Za mu ruga a asibiti. So dole wannan motar standard kaman moving Yawa.
Kamar ambulance haka.
To kin ga kamar yanzu a nan, Allah na tuba, yanzu ina da yarinya a nan ƙasan ba ta da lafiya, aka fara gobara, yaushe ma fire brigade za su zo?
Gaskiya in kika ce zaki jira, sai dai mu ce Allah ya ji kanta.
To kin gane?
Shi ne magana.
Yaushe fire brigade za su zo? Wa ma san ma tana gidan?
Babu.
Amma kin ga anguwan mu kowa ya san akwai yarinya mai buƙata a nan anguwan. So duk abin da ya faru gidanmu ne first za a zo a evacuating. To Najeriya ba mu da wannan priority din. Mai kafa shi ake ba priority.
Haka ne kam.
To don me yasa? Ga inda ya kamata ka ba da priority.
Gaskiya kam.
To don me yasa? Yanzu yanda ruwa ci kogin nan, Kogi State, Lokoja da ruwa ya ci.
Shine.
Yanzu da kasassan nan ya suka yi? Wasu mutuwa suka yi.
Ai dole ai. Saboda kowa ta ran shi zai.
To babu wannan priority din da za a ba nakasassan ɗa da za a fara cire shi.
Ba za
Tunda shi he is helpless.
Sosai ma.
Haka ma ordinarily ma yaron is helpless, balle a ce a samu wani disaster.
Haka ne.
Dan Allah ya za a yi? So foundation muna da wannan, in har za mu samu foundation Yau ni na da Fatima za mu kawo muku wheelchairs ne, crutches ne, name it.
Duka.
Braces ne, feeding pumps ne, suctioning machine ne, nutrition, name it. Ni na san za mu kawo su kasan nan. To amma sai an taimaka mana da funding. Shi ne magana.
Insha Allahu, ko ba gwamnati ba, sauran mutane duka.
Private, government, duka dai muna dai roƙo a tausaya.
To daga ƙarshe, wani wato menene ra'ayinku da shawarwarin da kuka tanadar mana game da wannan maudu'in wanda ba mu yi magana a cikin shi ba?
To, generally dai ina ganin kamar mai covering komai da komai ko? Sai dai maybe ɗan abin ba za a rasa ba. In kuma wani a cikin in the course of conversation ɗina, hirar da muke, dan hira muke yi. Maybe ko na faɗi wani abu da wani bai zauna mata ba ko wani bai zauna mishi ba, ku je ku yi binciken ku. Ni na haifi ɗiya mara lafiya shekarar mu 11. Bata san ta ce mama ba, bata san ta ce baba ba. Ga uwarta nan, Maman Janan Junior, bata san ta ce tana jin fitsari ba, ba san ta ce tana jin yunwa ba, ba san ta ce sauro ya cije ni ba.
Zan sha ruwa. Shekara
Shekara 11.
Allah ya ba ku ladan ku.
Sai da muka yi wannan. To me za ka ce mu wannan? Ni we've lived it.
Gaskiya.
First hand experience ne wanda ba mu taɓa sanin a rayuwa na, ban taɓa sanin ana tsaga maƙogwaro.
A sa ni ma dai gaskiya.
Ban taɓa sani ba.
Fara ji.
Ban taɓa sani ana tsaga maƙogwaro.
A sa maka
Tracheostomy ake cewa abin. A sa maka wani tube.
Wanda shine zai na zaka na numfashi da shi.
Shine zaka numfashi Da shi.
An yi mana da shi a ƙasar nan.
Akwai. Ban san akwai wani way cough assist ba, wani mashin ne da shike bata iya ba, tarinta is not strong. Wani mashin ne za a sa maka, yadda ke san life jacket, life jacket na cikin ruwa za a sa miki, sai a sa miki wani abu kamar tube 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 haka, kamar wani PCB pipe ɗin da ake sa na PCB ɗin nan ake kan shi baki, sai a sa maka, sai a kunna mashin, sai gagagagaga yana jijjiga ta, yana breaking majinan kirjinta, ya breaking. Sannan ga suction machine da zan sa ta hancinta ko ta bakinta, ta inda majinan ya fi yawa, na zuƙo mata wannan majinan.
In tana mura.
In tana mura, because constantly tana cikin mura, saboda ba ta da ƙarfin da za ta yi coughing tarin out. Sannan kuma wannan trach ɗin, in ba a koya miki yadda ake canza shi ba, you have to change it every week. Sannan kuma idan ya toshe, dole za ka iya canza shi, ka cire shi a guje.
Emergency.
Kana sa haka ne, kana cirewa with your left hand, kana mai da shi, saboda mutuwa za ta yi.
Kana mai da shi. In har ba a yi jima ba a sa mata ba.
Ai mutuwa za ta yi, mutuwa za ta yi.
Kenan wuyanta ma a buɗe.
Wuyanta a buɗe yake, wuyanta a buɗe yake. Tube ne ya yi haka, ya lankwashe kamar L da za a tura haka. So you have to put her in a certain position ma tukunan zaki canza mata trach. Sai akwai rope da zaki riƙe mata shi kamar cushion haka da zai riƙe haka a wuyanta. Eh, mashi a ta daina ka har a bacci, saboda in ta tashi maybe majina ya toshe ya cike wajen, dole ki canza shi a guje.
A cikin
Cikin dare. Ni yanzu kisa Allah a bacci ma kirif kirif na canza kawai, na ci garin da nake na tsaya. Kin gane? To ko wannan ma tashin hankali ne.
Tashin hankali, don haka ya kamata ki samu masu kwantar miki da hankali ne, ba masu
daga ma hankali ba. Haka G-tube din ta ci abinci, shi wannan kam in ya cire ma sai dai kin shiga da ita asibiti dan ba ki saki canza shi a gida ba.
Gaba ɗaya.
In ya cire, in dai ya fita, sai dai ki shiga da ita asibiti, dan sun ba mu wannan kashe din yana fita, ruga asibiti, ruga asibiti a mayar. Tana take cin abinci. Kuma ina ganin yana fita, ina ganin kamar hanji ne zai fito, ni dai ban sani ba, ba mu taɓa gwada mu gani ba saboda tashi hankali. Yan gane yawa. To so ba ma wasan ma ya fita.
Haka ne.
Kin gane? She's a very hard stick. Jijiya wata ran ba ka samu. So akwai sanda aka sa mata wani port permanently yana hannunta, za ki sa mata IV fluid. Kuma ita kuma unfortunately sai ta zo ta samu osteoporosis na yara. Kina zan ke kafanta ya karye.
Ikon Allah.
Wallahi so biyu. Kina zaune kawai sai ke kafanta ya karye saboda babu mobility.
Allah sarki.
Kin gane? So duk wannan
Sai uwa.
Kuma akan a ce ke ce ke ki fitsara da kan aljani, akan ce ke ce baki ɗaura ɗan kwali kin shiga toilet ba, aka ke ce kin mijinki magana banza sai sa Allah ya baki da haka.
Shi yasa.
It's frustrating.
Gaskiya.
Ai ba ta ladabi da biyayya ne, ba ta bar mijinta bane sai yasa, ba ta bin hakkin aure ne sai yasa Allah ya kama ta. How on earth will Allah kama you on that kind of a situation?
Wallahi tallahi.
How? Ku gaya min.
Gaskiya.
Hankali ma ba zai ɗauka ba.
Ba zai ɗauka ba.
To, shine dan abin da zamu fi dai. Basically dai gaskiya ina ganin mun yi covering duka. Sai kuma in akwai questions, foundation ɗin yana nan a Instagram. Sannan akwai number 080 36250573. I can be reached. Ita dai wannan Hajiya Fatima dai yar America ce, next week ma za ta tafi, but za ta iya muku magana ta Instagram. Sannan muna kokari mu bude YouTube line din mu ma. In Allah ya sa muka samu yadda za mu yi YouTube din ma, will be up and running insha Allah. Sai other social media handles shi ma we are trying to see how we can come up, musan dai we can be reached at ko ta ina. In ta America ne, ga Hajiya Fatima. In ta Najeriya nan, ga ni Hajiya Hadiza. Insha Allah abin da ba zai gagara ba, biiznillahi, Allah ya yarda.
Insha Allah. To, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa iyaye da suke tare da yara masu irin wannan bukata sun ji shirin namu na yau domin su ƙara zage dantse. Ba wai hantara ne da kyamatan su zai jawo su yi lafiya ba, jan su a jiki da kuma nuna su ma mutane ne, da kuma nuna musu cewa wato jarabawa ne daga Ubangiji, shi zai jawo su ji daɗin rayuwar duniya, kuma shi zai jawo ka samu ladanka a wajen Ubangiji, don aikin lada kake yi. To, mun gode sosai, Hajiya Hadiza, da kasance a cikin namu. Hajiya Fatima, mun gode sosai. Da fatan in mun sake gayyatan ku za ku sake zuwa.
Insha Allah, insha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu, duka duka dai anan zamu dakata a cikin shirin namu. Wato a madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri da bakin namu na yau, ni Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.